Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, yan uwana masu albarka, da fatan kuna nan cikin koshin lafiya. Sunana Nura na Kowa, kamar yadda kuka sani, wanda ni ne jagorar Ruwan Zuma TV. Har kullum wannan tasha tamu Ruwan Zuma TV, tashar masoya, na iya ƙoƙarinta wajen kawo mana shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa, wani lokaci ma da nishaɗi. To kun saba ganin shirye-shirye iri daban-daban a cikin wannan tasha wanda zai taimaka wa zamantakewar aure, sannan kuma ya gyara rayuwar masoya. A wannan lokaci ina so in ƙara sanar da ku cewar za mu dinga zuwa muku da sabon salo iri daban-daban waɗanda za su dinga ƙara faranta muku kuma suna janyo ku ciki domin mu dinga tafiya tare. Za mu dinga kawo shirye-shirye kuma mu ba da damar kai ma ka ba da gudunmuwarka akan shirin da ka kalla ko kuma irin abin da ka ƙaru da shi wanda ya gamsar da kai, ko kana da watakila ƙalubale a kai ko tambaya. Za ka samu damar da idan har ka ɗauki wayarka ka yi wa kanka selfie na ɗan lokaci kaɗan wanda bai gaza sakan 30 ba ko minti 1, ka turo mana akan lambar WhatsApp da za mu bayar. To in Allah ya so ya yarda, a sati mai zuwa ko kuma a cikin shirinmu na gaba za ka ga wannan gudunmuwar da ka bayar, a kowa zai gani. Sannan kuma idan har da akwai abin ƙaruwa a cikin abin da ka faɗa, za a ƙaru da kai. Idan akwai tambaya a ciki, za mu ba da amsar tambayar ka ta yadda al'umma gabaki ɗaya za su ƙaru da kai, mu ma mu ƙaru da kai. Rayuwa ta masoya tana fuskantar matsaloli iri daban-daban, kuma muna iya ƙoƙarin wajen mu ga mun warware. Soyayya tana kawo wa al'umma cikas ta wani irin ɓangare ko kuma ta wani irin yanayi da suka jefa kansu ba su sani ba. To wani lokaci kuma mutum yana sane, saboda ganganci da rashin sanin ya kamata sai ya yi wa kansa wannan kuskure. Kafin in je ga faɗa muku abin da nake so mu yi, musamman ma idan har muna da buƙatar gudunmuwarka, kai ma za ka turo mana a bidiyo ko in ce ta WhatsApp lamba da za mu bayar. Zan ƙara tunatar da mu dangane da waɗannan littattafai guda biyu da na rubuta na Ruwan Zuma, na wato Sinadarin So, wanda gashi nan shine littafi na farko mai taken Sinadarin So. Akwai littafi na biyu wanda shine Menene Soyayya. Kowanne daga cikin waɗannan littattafai idan ka ɗauka ka duba suka karanta, za ka samu ƙaruwa bila adadin a ciki. Abin da aka yi a cikin wannan littafi na Sinadarin So, wanda shine na farko, an yi nazari, ko ce na yi iya ƙoƙari na wajen nazarin menene da menene yake wato assasa so daga cikin jikin ɗan adam. Idan muka duba, mun saba ganin cewar, ko in ce kalamai na Hausawa mun daɗe muna ji. Idan ka duba za ka ga an daɗe yana cewa jini ya bi so ya bi jini da jijiya. Amma a yau idan ka tsaga jikin mutum, za ka ga ga jini na kwaranya amma baka ga so ba. A ina ya ɓuya? Shin dama akwai shi a tare da jinin? To muddin Malam Bahaushe ya magana, akwai manufa. In dai Bahaushe ya yi karin magana ko habaici, to da akwai manufa. So tari kalaman Malam Bahaushe hannunka mai sanda ne. To ashe tabbas akwai wannan al'amari da muka duba na so ya bi jini da jijiya. Akwai, tunda dole so yana da alaƙa da jini. Kuma idan ka duba za ka ga yawancin abubuwan da ake alaƙanta so da shi, ko jini ko hanta ko jijiya ko kuma zuciya ko ƙwaƙwalwa, dukkaninsu tabbas akwai tasirantuwar sinadarai waɗanda suke jikin ɗan adam. To waɗannan sinadarai ne na je na binciko, na kawo sunansu ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma na rubuta aikace-aikacen kowanne daga cikinsu domin mutum wanda yake karatu ko wanda yake nazari, musamman ma ɗaliban ilimi, za su fahimci abin da nake nufi. Dole da akwai sinadaran da ke assasa so a jikin ɗan adam. Kyakkyawan misali, idan kana jin yunwa, kai ka san akwai abubuwan da suke wato suke sanar da kai ko an karar da kai cewar kana jin yunwa a cikin jikinka. Idan aka kawo abinci aka ajiye a gabanka, kana kallon abincin yawunka zai tsinke. Ya aka yi yawunka ya tsinke? Ashe tabbas akwai sinadaran da ke taimakawa yawu ya tsinke saboda ido ya ga abin da yake so. Zuciya ta rai ya biya, hankalinka ya tattari ya koma kan abincin, to sai yawunka ya tsinke saboda yawu ne yake taimakawa abinci wajen idan ka tauna ya samu wucewa cikin makoshinka cikin sauƙi, ya je cikin jikinka ya samu narkewa cikin sauƙi. To wannan dalili ya sa muka lalubo dukkanin irin sinadaran da ke taimakawa rayuwar masoya ko kuma sinadaran da ke taimakawa abin wato so ya tabbatu ko ya zama tabbas cewar, wato dai a taƙaice sinadaran da ke assasa so a jikin ɗan adam. Wannan shine idan ka duba wannan littattafai ko ce wannan littafi mai taken Sinadarin So, za ka fahimci me muke nufi. Misalin da na yi, ashe kenan dole da akwai sinadarin da zai assasa so a cikin jikin ɗan adam. Allah ya halicci ɗan adam da sinadarai dubun dubata a jikin ɗan adam. A cikin wannan littafi za ka ga na alaƙanta menene alaƙar da ke tsakanin so da ƙwaƙwalwa. Ashe dole da akwai dangantaka tsakanin su guda biyu. Tunaninka da kuma wato kallonka da kuma abin da ka yi hasashe Ko zuciyarka ta raya ko ranka ya bi ko kake so, ashe dole akwai ikon Allah a cikin wannan aikace-aikacen. Ya aikin yake yi ya tabbatu? Su muka zuba a nan gurin. Idan ka duba za ka gane ya abin yake yi ya tabbata. Rayuwa ba za ta yiwu hakurin babu nazari, babu tunani, babu lissafi, babu bincike ba. To binciken da muka yi, mun gano cewar da akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin so da ƙwaƙwalwa, da akwai kuma kyakkyawar alaƙa tsakanin so da zuciya, sannan kuma da akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin so da jini. Tabbas suna tafiya a tare. Muddin ka duba ka bincika cikin wannan littafi, za ka tabbatar da abin da muke gaya maka. Suna tafiya a tare. Akwai sinadaran waɗanda to dole wasu daga cikin sinadaran mai iska ne, wasu kuma maiƙo ne, wasu kuma ruwa ne. Waɗanda suke da ilimin ƙwayoyin halittu ko kuma ilimin sinadarai za su ƙara tabbatar da haka. Littafi na biyu mai taken Menene Soyayya? To ai idan ka tambayi kanka, ko kuma duk amsar da ka ba wa kanka akan soyayya shine kaza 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 kaza, to kana da gaskiya, amma wani ɓangaren sai ka ƙara jin ra'ayi ko kuma fassarar da wasu daga cikin masana a fannin so suka yi wa wannan kalma ta menene soyayya. Za ka iya fassara ta ta inda ka ga dama. To amma a cikin wannan littafi akwai gurare da dama da muka rubutu, ko in ce muka ja hankalin al'umma da dama. Za ka ga akwai misali, ga wata tambaya nan: wai shin na shiga kogin soyayya kuwa? Me da me da me zai iya tabbatar maka da cewar ka shiga kogin soyayya ko kuma kogin ƙauna? Idan ka duba a ciki za ka gane menene zai tabbatar maka da haka. Wani lokaci kana son wata, za ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi iya yaƙinka, amma za ka ga ba ta saba maka, ba ta ɓata maka rai, amma ba ta kai take yi. Saboda me? Saboda wannan abin da ake kira alaƙa, ko kuma abin da Hausa ake kira gaman jini tsakanin kai da ita, jinin bai gamu ba. Ba cin fuska, ba cin mutunci, amma wallahi ko me za ka yi ba za ta so ka ba, saboda babu wannan alaƙar wanda tun tale-tale, tun farkon rayuwa Allah ne ya alaƙanta ka da ita, babu shi. To ya za ka gano cewar jininka da nata bai haɗu ba? Ka bincika littafin Menene Soyayya, za ka iya gane. Tambayi kanka, shin na ma cancanci a so ni? Wane mataki na taka da har za a so ni? Ita wancan ɗin da nake ganin ta zan so ta, shin ya kamata ma in so ta? Me da me da me, what are the qualities that she possess da zai sa ni in so ta? Duk waɗannan ya kamata mu dinga yi wa junanmu tambayoyin nan. To wannan kenan. Idan har baka mallaki wannan littafi ba, za ka iya mallaka a koda yaushe, ya bazu a gari ko akan titina za ka iya samu. A taƙaice ma dai idan har za ka zo, akwai mutane da dama, kamar misali waɗanda suke gundumar ko kuma in ce iyakar tun daga Ƙofar Famfo har izuwa Ɗorayi, har izuwa Sabon Titi, har izuwa Zawaciki, kai har ma Panshekara, tunda hanya ce ɗoɗar har Panshekara, za su iya zuwa wato studiyon Habibu Darakta da ke gidan Dakali, saman benen gidan biredi. Studiyon Habibu Darakta, za a samu waɗannan littattafai na Sinadarin So ko kuma Menene Soyayya. Idan ba a nan gurin kake ba, to har ma waɗanda suke Ja'in da Sharaɗa za su iya zuwa wannan studio na Habibu Darakta da ke nan Ɗorayi, gidan Dakali, saman benen gidan biredi. Idan kuma a Ƙofar Ruwa kake, tun daga Ƙofar Ruwa, Kama Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Mil 9, kai har ma Dawanau, gabaki ɗaya za a iya kewayowa a dawo kantin Naziru Messi. Naziru Messi mai kanti, Rijiyar Lemo, 'Yan Mata Gabas. Idan kuka duba a ƙarƙashin wannan bidiyo nawa, za ku ga da akwai lambobi da na rubuta, kowa da lambarsa, da lambar Habibu Darakta da lambar Naziru Messi. Sannan kuma idan har ka je kasuwar Dakata, akwai Sanusi mai cajin waya. Sanusi mai cajin waya a kasuwar Dakata, shi ma za ka samu wannan littafi a gare shi. Lambarsa tana nan, ga ta nan na rubuta. Idan har ka je ka duba, za ka iya samunsa idan har baka gane gurin ba. A wannan gunduma kenan ta kasuwar Dakata da kewayenta. Hakanan kuma idan a Zoo Road kake, akwai Salisu mai zare Zoo Road. Tun daga watakila kama daga Gyaɗi-Gyaɗi har zuwa Zoo Road, har zuwa Sheka, har zuwa Tukuntawa, dukkaninku za ku iya tattaruwa a wato shagon Salisu mai zare da ke Zoo Road. Za a samu littafin Menene Soyayya da kuma littafin Sinadarin So. Akwai alfanu a cikin waɗannan littattafai gabaki ɗaya, wanda tabbas idan ka duba zai gyara maka rayuwarka ta soyayya, sannan kuma zai gyara maka zamantakewar aurenka. Don idan har ka gano abu, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, In ka gane halin mutum, sai ka ci maganin zama da shi. Guraren samun littafin nan bai tsaya ba, akwai Ras Communication da ke can Ƙaura Goje. Nan ma ana samun wannan littafi a Ras Communication da ke Ƙaura Goje. Za ka ga ga lambar sanan, shi ma ka duba ka ɗauka a muddin har kana wannan kewaye, kana so ka gane wurin cikin sauƙi. Littattafan nan gabaki ɗaya ba sa jan aljihu. In har ka je za ka samu kuma cikin farashi mai rahusa. Wannan kenan. Haka nan kuma waɗannan littattafai, idan har kana buƙatar su mafi sauƙi, idan ka zo Arewa Rediyo da ke can rukunin gidan gona, wato Farm Center, daura da gidan kallo na Marhaba Sinima, akwai a Arewa Rediyo wajen ainihin jami'an tsaronmu, wato security a bakin gate kenan. In ka tambaye su littafin Menene Soyayya ko Sinadarin So, za ka same su ga baki ɗaya a gurinsu. Sunana dai Nura na Kowa Bana Fashi. Ina alfahari da kuma har yaushe da kuke bibiyar wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu sannan hankali domin kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ilmantar da mu, su taimaka wa 'ya'yanmu. Saboda kana da 'ya'ya, watakila 'ya biyu, uku, huɗu, biyar, shida, tana da samari iri daban-daban, amma ta kasa tantance wanne ne saurayin gaske, wanne ne saurayin da ke zuwa ya bata mata lokaci ko ya rage lokacinsa ko ya kashe mata lokaci. Idan har tana bibiyar wannan tasha ko tana duba littattafan da muke wallafawa, za ta dinga samun gamsuwa, tana fahimtar ya za a yi ta ceci kanta. Ai ya kamata kai ma matsayinka na uba ka mallakar mata wannan littafi. To yanzu mu dawo batunmu da muka ce idan har kana tare da mu ko kana bibiyar wannan tasha, za ka iya wato ba da gudunmuwarka ta lambar da muka bayar na WhatsApp, amma ba wai murya zalla muke buƙata ba. Kai ma bidiyo za ka yi wa kanka da zarar ka ɗauki wayarka ka ɗan yi selfie, wato kada ya gaza sakan 30 ko kuma kada ya wuce minti 1. Ka turo mana akan gudunmuwar da ka bayar. Wato idan mun gani mun duba ya cancanci kuma mu saka a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ka ga gudunmuwarka kai ma da kanka, sannan kuma al'umma za su amfana da abin da ka bayar. Lambar da za a turo wannan bidiyo na selfie ko ka sa wani ya ɗauke ka, lamba ce ta WhatsApp, ita ce 080 62 93 11 99, wato dai 08062931199. Wani zai so a ce an faɗa da Hausa: 08062931199. Zan ɗan soma da takaitaccen jan hankali wanda zan so in gwada ku in gani ko kun fahimci me nake nufi, kuma za ku ba da gudunmuwa akan wannan maudu'in da zan ɗauko domin mu tattauna tsakaninmu da shi da ku a wannan lokaci. Zan yi wa soyayya, ko in ce zan yi wa so kirari mai ɗango 10, sannan kuma da ƙafiyar ƙarshe. Kowace ƙafiya za ta ƙare da ya, ina nufin harafin YA. Kowace ƙafiyar daga cikin ɗangwayen guda 10 za ta ƙare da ya. Zan yi guda 10, ya zama baiti ɗaya, ɗango 10. Idan har na yi wannan kirarin da na yi wa soyayya, ko in ce na yi wa so, ka gamsu kai ma za ka iya. To na yi challenging ɗinka, kai ma ka yi wa so kirari mai ɗango biyar, shida, bakwai, takwas ko 10. Kai ma ba wai lallai sai ka yi amfani da wato ƙafiyar ƙarshe da ni na yi amfani da ita ba ta ya. Kai za ka iya samun naka, amma zan gwada ku da irin haka. Bari in kawo wannan kirarin da zan yi wa so. So garkuwar zuciya, mai magance tsiya, in ya taho sai an tsaya, mai yin shi baya gajiya. Da zamani yake tafiya, babu ruwansa da mai laya, shigarsa sai an iya. Baya son kuɗi balle tsiya, shi dai kawai ka taho da gaskiya. To wannan kenan. Idan har kana tare da mu, wannan kirarin da na yi wa soyayya da ɗangwaye 10, kuma kowane ɗango ƙarshen ɗangon ya ƙare da kalma ko in ce harafin ya, to kai ma za ka iya ƙirƙirar naka idan har ka cika wanda ya san so, ka turo mana. Abin da za ka yi shine ka ɗauki wayarka, ka yi wa kanka selfie, ka ba da gudunmawar, duk irin gudunmawar da za ka bayar, ka yi wa so ko in ce soyayya waɗannan kirari, kamar yadda na yi wa so kirari, kai ma ka yi wa so kirari da kyakkyawan ɗangwaye.
Ko da bai kai 10 ba, daga 5, 6, 7, 8 har 10, kai ma ka turo mana akan lambar da na faɗa domin mu sa kuma mu ji ra'ayin masu kallo da sauraron wannan shiri namu na Ruwan Zuma TV, tashar masoya, domin mu ji irin makin da za su baka su tabbatar mana da cewa ka ci ko baka ci ba. A duk wanda bai samu damar turo mana a matsayin bidiyo ba, zai iya turo mana a rubuce, kuma za mu karanta sakonnin a cikin wannan tasha tamu. Lambar da za ka turo mana da wannan selfie naka ita ce 080 62 93 11 99, wato dai 08062931199. Ina alfahari da kuwa ko da yaushe, sannan kuma Ruwan Zuma TV na alfahari da ku. Suna na Nura na Kowa. A ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.